Bismillahirrahmanirrahim. Ali Jarumi, Episode 6. Kai tsaye titin Freedom na nufa, sai dai kafin na isa a hanyata sai da na kira abokin aikina Ibrahim. Na sanar da shi game da motar da take bi na. Lambar wani abokinsa ya aiko min wanda ke aiki a license office. Ban ɓata wani lokaci ba na kira shi. Aka sada ni da shi. "Hello," aka amsa. "Hello, Jabir ne?" na ce da shi. "Eh, shi ne." "Ibrahim abokinka da ke aiki a jaridar Mikiya ne ya ban lambarka saboda ina so za ka taimaka min." "To, ina jinka." "Ina so na san mamallakin wannan motar." Na karanto masa lambar. Bayan kamar daƙiƙa 10 ya kira ni. "Motar haya ce. Ka san address ɗinsu?" "Eh, Dauda Car Hire Agency, ofishinsu yana Zoo Road, DCHA." "Yauwa, na gode sosai," na ce da shi. Sannan na katse wayar na ci gaba da neman gidan Laila. Na sha wahala kafin na isa gidan. Babban gida ne hawa biyu, da alama gidan haya ne. A daidai mashigar na iske wani kulɓeɓen mutum. "Malam, don Allah ina tambayar Laila ne." "Ka hau sama," ya ce da ni. A can saman benen ne nake tambayar wata mata Laila. Sai da ta kai ni har ƙofar ɗakin ta ce min shi ne ɗakin Laila. Na ɗan ɗauki lokaci ina ƙwanƙwasawa kafin daga bisani wani matashi ya buɗe ƙofar a fusace. Daga shi sai gajeren wando da singileti. Ya dube ni sama da ƙasa sannan ya ce, "Ya aka yi ne?" "Ina tambayar Laila ne." "Waye kai?" "Ni abokin Hadiza ne, ƙawar Laila." Ya buɗe baki da niyyar sake min wata tambayar aka katse shi daga ciki. "Baban nan, bar shi ya shigo." Yanayin da na same ta a ciki ne na tabbatarwa da kaina ba ta da wani bambanci da karuwa. A kan wata kujera na zauna irin ta katakon nan. Da alama ita kaɗai ce a ɗakin domin su ma sai a kan katifa suka zauna. Idanunta ƙyar a kaina sai ka ce mujiya. "Hadiza ce ta aiko ka?" Ta ce da ni. "A'a, ina dai neman ta ne. Shi ne aka kwatanta min ke aka ce kin san wajen da zan same ta. Amma kai waye?" "Ni ɗan jarida ne, ina so za mu ɗan tattauna da ita ne akan wani abu sannan mu biya ta." "Malam ɗan jarida, ka ce kana neman Hadiza domin ɗaukan wasu bayanai sannan ka biya ta. To nawa ni kuma za ka biya ni idan na kwatanta ma wajen da za ka same ta?" Ta ce da ni cikin gautsi. "Nawa kike so?" 10,000. "Kai, gaskiya ba ni da 10,000 yanzu. Na laifin ma 4,000?" Tsaki ta ja, wani dogon tsaki, sannan ta dubi abokin holewarta ta ce da shi, "Baban nan, buɗe masa ƙofa ya fita." Dama bai so zuwa ba. Dama bai so zuwa na ba. Da ƙarfi-ƙarfi ya kama hannun rigata yana ja, yana ƙoƙarin fitar da ni waje daga ɗakin. Na ce da shi zan ba da 7,000. Idan kuwa haka ne to zan faɗa ma wasu abubuwa game da ita amma ba duka ba saboda ka san Hadiza shegiya ce, tana da masifar wayo. Ina son mai maganinta ne kafin ta katse abin da take son ta faɗa. "Kafin ta me?" Na tambaya cike da ƙaguwa. Ina 7,000 ɗin? Da gaggawa na ciro su daga wallet ɗina na miƙa mata. "Ka je Tahir Guest Palace, Sokoto Road. Nan ta koma da aiki lokacin da ta bar Al'amin Restaurant, amma ba ta jima da barin nan ba ma saboda wani ƙulli da ta taka. Babu wanda ya san wajen da ta koma. Ko ka je nan sai ni kuma ba zan faɗa ba sai ka ciko 3,000 da suka rage." 1,200 ne kacal suka rage min a jikina. Kuma da su ne nake son na yi huɗun mota zuwa wajen Garba Hadi siyan hotunan Hadiza. Yanzu haka babu kuɗin a jikina, amma da wane lokaci zan dawo na same ki? "Ka dawo gobe misalin 11 na safe." Wani mutum na gani yana sauka daga benen a daidai lokacin da nake fitowa daga ɗakin, ya yi shigar baƙaƙen kaya oversize, kansa rufe da baƙar hular sanyi. Ya zura hannayensa a aljihu da sauri ya sauka daga kan benen. Ko dai shi ne ke bi na a mota, na ce a raina lokacin da na rufa masa baya. Ko alamarsa ban gani ba a farfajiyar da wajen gidan. Wani na samu a waje nake tambayarsa ko ya ga fitar wani mai baƙaƙen kaya.
Na ga shigarsa dai, ƙila ko ta ƙofar baya ya wuce. Akwai ƙofa daga baya? Eh, akwai. Ganin karatowar da lokaci ya yi ne ya sa na kama hanyar gidan Auwal kamar yadda ya ce na zo 7 dot. Na isa unguwar da misalin 6:30. Wajen wata mai saida awara na zauna ina jiran cikar lokacin kafin na ƙarasa. A raina ina ta saƙe-saƙen Hadiza Abdullahi Adamri, ko ita ya kamanninta suke, yau dai zan gani. 7 saura minti 5 na biyo kwararon har bakin ƙofar ɗakin, kamar yadda ya kwatanta min. Ƙwanƙwasa ƙofar na yi haɗe da sallama, amma shiru. Agogon hannuna na duba na ga 7 daidai, ban haura ba kar a ce baya nan. Ai kuwa bai kyauta min ba, na ce a raina. Na ɗan ɗauki lokaci mai tsawo ina bugawa amma shiru. Ƙofar ɗakin na kama da niyyar gwada buɗewa, amma ga mamaki na sai na ganta a buɗe. A zaune a kan kujera Auwal ne, fuskarsa da alamun murmushi a fuskarsa. "Auwal, baka ji ina ta buga ƙofa ba ne amma ka?" Bakina ne ya ƙafe, harshe na ya sarƙe a lokacin da idanuna suka yi arba da jinin da ke bulbulowa daga ƙirjinsa saitin zuciya, babu shakka ya mutu. Lura da yanayin gawar ne zai tabbatar maka da cewa ba a jima da kashe shi ba. Amma waye ya kashe shi? Sai a sannan na lura da irin yadda aka birkita komai na gidan baki ɗaya, an warwatsa kayansa na sawa ko'ina, takardu ne zube a kowane ɓangare na ɗakin. Lura da yanayin gawar ne zai tabbatar maka da cewa mai kisan ya ƙware wajen iya harbi, saboda harbi ɗaya ya mar wanda ya yi sa'ar samunsa a ƙahon zuciya. Duk yadda aka yi, wanda ya yi kisan nan ya biyo sawun hoton Hadiza ne, kuma da alama ya ɗauke su ya gudu. Gudun taka sawun ɓarawo ya sa ni zaro hankici daga aljihuna na goge bakin ƙofar da na taɓa yayin shigowa da fita na fita a tsorace na bar layin unguwar cike da tunani a raina. Cikin ikon Allah babu wanda ya ga fitata. Zoo Road na nufa domin binciko wani abu game da motar da ke bina. Ina ji a jikina ba za ta rasa nasaba da kisan nan ba. A hanya nake tambayar kaina, an birkita gidana, an ɗauke hoton Jamila, gashi kuma nan ma an ɗauke na Hadiza. Shin suna da haɗi ne? Amma kuma wane ne zai sace hoton Hadiza? Wane irin muhimmanci ne da hoton da har zai sa a kashe mutum saboda shi? To ko dai Hadiza Abdullahi Adamri ita ce Fatima Jahid? Idan kuwa har Hadiza ita ce Fatima Jahid, babu makawa Alhaji Jahid Auwal ne ke turowa a kwashe hotunanta don kare mutuncinsa na auren 'yar gala, ko in ce karuwa, da ya yi, musamman kasancewarsa babban mutum. Na tabbata babu wani mutum da zai so a ce matarsa da yake matuƙar so ta taɓa yin karuwanci ko makamancin haka. Ƙila shi ya sa ma babu wani cikakken bayani na tarihin rayuwarta a jaridar da ta buga kisanta. Haka a invitation card na aurensu. Kawai sawa aka yi Jahid Weds Fatima, babu wani sunan iyayenta da aka sa. To amma idan Jahid ɗin ne, ta ya aka yi ya san za mu haɗu da Auwal ɗin misalin ƙarfe 7? Da irin waɗannan tunane-tunane na iso Zoo Road. Ban sha wahala ba wajen gano wajen hayar motocin. A ciki ne na haɗu da wani saurayi da alama shi ma ma'aikacinsu ne. "Malam, barka dai," na ce da shi. "Yauwa, don Allah tambaya nake." "Ina jin ka." "A nan ne aka karɓi hayar motar nan ko?" na ce da shi a lokacin da nake nuna masa lambar motar. "I, nan ne. Lafiya, ko wani abu ya faru ne?" "A'a, babu abin da ya faru, kawai ina so na san wanda ya karɓi hayar ta ne." "Ina zuwa," ya ce da ni a yayin da ya koma ciki. "Bashir Shehu," ya ce da ni bayan ya fito. "Ok, amma adireshinsa fa?" "A Na'ibawa yake, gida mai lamba 23 kusa da police station." "Tun yaushe ya karɓi hayar motar?" "Jiya kamar yanzu." Na duba agogona na ga ƙarfe 8 na dare. "Yaushe kuke rufewa?" 10 na dare. "Amma ya dawo muku da motar ne?" "I, ya dawo da ita." "Da wane lokaci?" "Ɗazun nan da misalin ƙarfe 6:30." "Ko za ka iya kwatanta kamanninsa?" "I, gajere ne baƙi mai jiki." "Waɗanne kalan kaya ne a jikinsa?" "Doguwar riga ce fara da blue jeans." Ko kaɗan bai yi kama da mutumin da na gani ba a gidan Laila, domin wancan ɗin dogo ne sanye da baƙaƙen kaya sannan da gashin baki a fuskarsa. Mu haɗu a kashi na gaba.